Na farko, shi gwamna mai ci a yanzu ya yi alkawari wa mata lokacin da yake zagaye yake kamfen, don Allah ya ba shi nasara, waɗanda ba su da aure suke son za su yi aure zai taimaka musu. Na biyu, mu a hukumar Hisba da muke zagaye muke duba yanayin yadda al'amura yake gudana, mukan tarar da 'yan mata suna yin talla. Idan muka kira su, ba ma son tallan 'yan mata, amma mun tambaye su, me yasa kuka ƙi zuwa makaranta kuke yin talla? Wasu ce sun gama makarantar, wasu ce aure za a yi musu, babu abin yin auren, shi yasa suke yin talla. Sannan kuma na uku, wasu za ga sun zo mana suna neman taimako, don Allah mu taimaka musu ko da katifa ko da fulo, suna son su aurar da 'ya'yansu ba su da hali. Kuma a kafafen yaɗa labarai za ka ga ana yawan faɗa cewa ga wani mutum ya zai aurar da 'yarsa, yana son da Allah a taimaka masa ko da da katifa ne da fulillika ya dai samu ya aurar da ita. Waɗannan dalilai guda uku su ne dalilin da ya sa muka ce to bari mu kirawo ko mu sanar da gwamnati cewa lalle akwai buƙatar yin wannan ko dawo da wannan shiri. To bambancinsa guda biyu ne. Na farko, mun canza wa shirin suna gaba ɗaya da suna su auren gata. Abin da ya sa a wancan lokaci ƙungiyoyin zawarawa ne suka dinga ta gaya wa gwamnati cewa akwai buƙatar a taimaka musu su yi aure. A yanzu kuma har da 'yan mata da zawarawan. To wannan ya sa muke ganin wato ya kamata mu canza masa suna ya koma auren gata. Saboda gatan da za a wa mutum a cikin wannan aure sun haɗa abubuwa wajen da yawa. Na farko, za a yi masa kayan ɗaki, za a yi masa ɗan ƙaramin lefe, za a yi masa gara, za a biya masa sadaki, za a ba matarsa jari, za a tantance lafiyarsa, za a yi masa walima. To kaga duk waɗannan abubuwa za a yi wa ango ne da amarya. To shi yasa muka kira shi wato auren gata. Sannan kuma matsin da aka shiga na talauci da wahala, za ka ga yanzu mutane sukan zo mana da larurori kusan kala biyar. Wani ya zo ya ce maka lokacin kuɗin hayarsa ya cika, ana neman dan Allah ya biya kuɗin hayan nan ko ya tashi, an matsa masa da kuɗin haya. Wani kuma zaka ji ya ce maka wallahi shi asibiti ne ya je ba shi da kuɗin da zai sai magani. Wani zai ce maka wallahi ya tashi yanzu ba shi da abin da zai karya. Wani zai ce maka wallahi ‘yarsa ta isa aure, ‘ya'yansa sun isa aure, ya rasa inda zai sa kansa. Wani ma mun samu labari guduwa yayi saboda ana ta sa ranan ana ɗagawa, su masu neman auren suka ce a dawo musu da kayan sa ranan su sun fasa. To waɗannan dalilai da makamantansu shi sa muke ga akwai buƙata a taimaka wa iyaye su aurar da 'ya'yansu domin kada su lalace. Duk wanda za mu ba mata sai ya cika sharaɗi biyar. Sai mun san asalinsa, sai mun san addininsa, sai mun san halayensa, sai mun tantance lafiyarsa, sai kuma mun ga inda yake yin sana'a. Kaga ba a damu da wannan binciken ba. Yanzu dai muna jiranta ta samo dama, kaga mu ba mu muke nemo wa mutum mata ba, ba mu muke nemo miji ba. Idan Allah ya sa ta samu wanda yake son ta ba tare da an mata dole ba, ba tare da an masa dole ba, suna sha'awar shiga wannan shiri kamar da mai girma gwamna ya bata shawara cewa ya kamata ta yi aure, shekaru na tafiya, lokaci na tafiya, duk irin abin da kake takama da shi wata za ga an daina yayinka. In shekaru ne za su ƙare, in ƙuruciya ne zai ƙare, in kyau ne zai ƙare, in yayi ne zai ƙare. To darajar mace za ka ga da yawa waɗanda suke suna TikTok za ka ji suna faɗa. Dan na ji 'yan TikTok da yawa suna faɗa cewa ku matan aure da kuke wasa da mijinku, idan kuna wasa da mijinku za mu shigo mu aure su, ku dawo TikTok ɗin mu mu koma cikin auren.